Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Shin ina magana auren Sadiya Haruna ta kwana? Teemah Makamashi ta yi kira ga Hizba kan Sadiya Haruna. A satin nan Sadiya Haruna ta yi nasarar karɓe midiya, babu batun wanda kuke ji sai nata da irin jarfar da take jawowa, kama daga rungumar da ta yi wa Cizo Germany da ma irin maganganu da raye-raye na batsa da suke yi da angon a bikinsa da sauransu. Sai dai abin tambayi shine, ina magana auren tata ta kwana? Tana da auren ko sakakkiya ce? Sai dai ba wani bidiyo da ta wallafa an ji tana gargaɗin G-Fresh da cewa kar ya ƙara yi mata irin wannan tambayar. Inda a cewar ta ya kira ta yana tambayar ta ko tana da aure. Kana ta ƙaryata batun cewa ya ba da sako ta bawa ango, kamar yadda ya faɗa saƙon taya murna da yawa angon.
G-Fresh Al-Amin, na gan bidiyon ka, amma a lokacin I was so busy, ina Zaria, ban samu na baka ansa ba, sai yanzu zan baka ansa. Na gan bidiyon ka da kake congratulating ɗin daddy na. Amma ka san menene? Ka sa wulakanci da ƙarya a cikin bidiyon. Which ba za mu lamunta ba, shi yasa na fito in mayar maka da martani. Menene wulakanci na farko da na ce ka sa a cikin maganan shine? Menene na cewa wai ya gama yi wa tsohuwa marke, ya ci kuɗin tsohuwa, ya gudo ya zo ya aura 'yar shela? Wannan wulakanci ne, duk da cewa ni ba Bahaushiya ba. Ka gyara kalamanka. Baka san wane ne Cizo One Germany ba. Ka gane? Ka bari waɗanda suka san shi su zo su baka labarinsa, wato kamar irin su mu. Har jibi har gata yana tare da baturiyansa, wato matarsa Astrid. Mutuwa ce za ta raba bijahin Rasulallah. Kai kana tunanin yana ɗaya daga cikin irin wa'annan mutanen da za su je Turai su ci amana su gudo su zo Najeriya su zauna? A'a, yanzu ya fara komawa Turai. Kuma idan muna cikin masu rai da lafiya a wannan platform ɗin nan, da mu da ku duk za mu dinga kallon santarin da zai tafi gidan uwar gida kuma ya zo gidan amarya. Sannan magana na biyu da na ce ka sa ƙarya a ciki, me na cewa ka ba wa Hajiya Sayyada Sadiya Haruna sako ta ba wa Cizo One Germany? Me ka bani? Hasali ma ko sa Allah ya sanya alkhairi baka kira kayi ba. Da ka gan bidiyo dai ka kira ni kake tambaya na wai aure na ya mutu ko bai mutu ba. Na ce idan ka sake kira na kake mini tambaya about my personal life, za mu sa kafan wando ɗaya da kai tukuna ka daina kira na. So har yanzu yana Najeriya bai tafi ba. Kana iya ka je ta DM ɗin shi ka yi mishi Allah ya sanya alkhairi. Idan da akwai abin da zaka bashi, akwai account ɗinsa, kana iya ka tambaye shi ka bashi gudunmawa. Amma ba na son harkan cin mutunci da harkan ƙarya. A kiyaye saboda nan gaba.
Cikin masu korafin abubuwan da Sadiya Haruna ta dinga yi a bikin, har da Teemah Makamashi, jakadiyar FKD, sarauniyar ado da kwalliya ta Arewa, kuma sarauniyar matan Kannywood, kamar yadda ta bayyana. Ta yi Allah wadai da wannan rungume-rungume da Sadiya Haruna ta yi. Kana ta yi kira ga Hizba da su ɗauki mataki a kansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A kullum dai kamar yadda kuka sani, mai magana ita ce Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa, sannan kuma sarauniyar matan Kannywood tsofaffi da sababbi. To wannan masarauta tawa tana Allah wadai da waɗansu bidiyoyi da aka shigo min da ƙorafi cikin masarauta. Wato ainihin bidiyoyi na baɗala, na rungume-rungume da ake yi da kuma wasa da aure, wanda ainihin 'ya'yana suke asalin yin shi. Ina Allah wadai da wannan bidiyoyi da suke yawo a kafafen sada zumunta. Sannan ina kira ga malamanmu masu daraja, wato masu aikin Hizba. Ina ganin hankalinsu bai kai ga wannan bidiyo ba. To a yanzu da sarauniya ta yi magana, ina mai addu'ar Allah Ubangiji ya kai ga idonsu kuma su ɗauki matakin da ya dace. Sabida ana mana ainihin wasa da addini na Musulunci. Ana mana ainihin wasa da aure. Ana yi mana ainihin lalata mana 'ya'ya da suke tasowa.
Ana rungume-rungume a ainihin titi a jihar Kano. To wannan ni kada a ce don 'ya'ya ne gare ni ina goyon bayansu. La, ni kaina sarauniya ina alawadai da wannan bidiyoyi. Dan an shishigo min da ƙorafi da yawa a wannan masarauta ta sarauniyar matan Kannywood gabaki ɗaya. Ina alawadai da wannan bidiyoyi da suke yawo. Mu ba za mu goyi bayan 'ya'yanmu ba, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. To ina kira ga malamanmu masu daraja, watakil hankali bai kawo ga wannan bidiyoyi ba. Shi ne na ce a matsayina na sarauniya bara na fito na yi magana, watakila hankali zai kai gurin. Muna kira ga ainihin 'yan Hizba masu
Baya ga Teemah Makamashi, jama'a da dama sun tofa albarkacin bakinsa akan wannan batu, wanda mafi akasari ba maganganu masu daɗi ake faɗa akan Sadiyan ba, wanda kuma kamar hakan take buƙata, dama ita ce ku ce akan ta. Allah ya kyauta.
To, salamu alaikum. Na ga auren yan bariki. Cizo, yanzu ka tashi daga nan ka bar baturiyar mu ka je ka yi aure a gida. To mun ji daɗin auren ka, Allah ya ba da zaman lafiya. Amma abin da ban gane ba, da ka ɗauko Sadiya Haruna ka ɗora akan auren nan, gaskiya ban ji daɗin ganin haka ba. Saboda Sadiya auren da bata riƙe ba, wai har da huɗu ba ma matar ka. Na san dai auren nan dai auren yan bariki ne. Sai kuma magana ta biyu, ina matasa muka zo Turai sai mun aure baturiya kaza kaza. To gashi uban ku Cizo ya koma gida ya je aure. Sauran kan ku buɗe ido kuma ku koma gida ku je ku aure, ku yi ta auren tsohuwa wacce za ku mutu ƴaƴanku ku haifa ma ba za a san su ba, ku haifa ba sa cikin gado, ba sa cikin menene. Yauwa, so duk wanda bai ji bari ba zai ji oho, in ji Hausawa. To Cizo, amma na san ne matan nan ne ba Germany za ka kata ba. Na san yau baki mutum bai daka masa kishawa balle bature. Na san da sai daga aje ta Italy ko France ko wani kasa a Turai, amma fa ya matan nan ba lalle ta iya shiga Germany ba. Tana shiga Germany wallahi he mun yi taro taro an yi biri jini kare jini.
Ban taɓa ganin 'yar hau jahila da ƙiƙiya wadda bata san darajar kanta ba, bata san darajar addinin ta ba, bata san darajar malamai da waɗanda za su iya faɗa a ji ba. Sadiya Haruna, rashin kunyar da kike fa, kina ganin mutane suna shiru suna ƙyale ki. Abin da ya samu muke magana akan ki fa saboda ke musulma ce. Idan yau kika ce kin fita cikin musulunci, ba za mu ƙara damuwa da ke ba, babu uban da zai fito ya gaya miki gaskiya ko ya maganganu akan ki. Kai kuma Cizo Zamani, wallahi ka bani mamaki. Ina ganin ka mai hankali, ashe kai ma jahili ne irin ta. Yanzu yau a ce ka zo Najeriya aurenka auren sunna, amma har ka je kana runguma wannan karfiyar wadda bata san darajar aure ba, wai ita ce zaka zo kana runguma. Wallahi Allah wadai tir tir. Kuma wallahi da a ce mu ne dangin matar da ka aura Cizo Zamani, wannan auren da ka zo yi, na rantse da girman Allah da tuni an war ba ma za ta zo gidanka ba, tunda ka nuna rashin tarbiyyar ka a fili. Na san wasu jahilai za su ce ina ruwanku, kun cika sa ido. Sa idan mu a nan shine matsayinsu na musulmai, idan suna yin wani abu wasu suna hukunta al'ummar musulmai da ire-irensu wanda suka zama popular, wanda in sun ga suna yin abu sai a ringa ɗauka, wasu suna ganin cewar eh, a musulunci ai wannan ma daidai ne, ba damuwa ba ne. Kaga kenan maƙotanmu wa'inda ba musulmai ba suna ire-iren wa'innan abubuwan. To kaga kenan ba mu da damar da za mu iya ce musu kaza, da an yi magana sai su ce wa'innan da suke yi kuma addinin ku bai hana ba. A iya tunani na, Cizo Zamani, kana da hankali da natsuwa da tunanin da idan Sadiya Haruna za ta zo ta rungume ka ba za ka yadda ba. Watakan kuna fito na fito da Ubangiji da addininmu. Yau wai ina 'yan hizbanmu na Kano, wanda kowa ya san Sadiya Haruna a Kano take zaune, a kamo su a ci musu mutunci, a yi musu abin da bai kamata ba. Amma ga wata fajira wanda take nuna tafi ƙarfin kowa, malamai, sarakuna, masu faɗa a jinmu na arewacin Najeriya, babu wanda ya isa ya faɗa mata ta ji, babu wanda ya isa ya faɗa mata ta ji. Ta fito yau a ce Sadiya Haruna ta yi aure, babu maganan ma wai idda, ta auri wannan, ta ɗanyi abin nan da shi, ta sake shi, ta auri wannan, ta auri wannan. Malamai, idan ba ku tashi kun yi magana akan irin wannan ba, wasu jahilai marasa ilimi da ƙiƙan ire-irenta, to.
Za su ma su ɗaura ɗan ba cewar tunda kamar addini bai hana ba, za su ci gaba da yi. Ya kamata a tsawata mata, tunda iyayenta su ma irinta ne, iyayenta irinta ne, ba za su iya cewa yi na yi bari na bari ba. Ta fi ƙarfinsu, to ba ta fi ƙarfin hukuma ba, don mun san cewar babu wani gagararre sai fa wanda hukuma ta bari. Saboda haka muna kira ga 'yan hizban mu na Kano, ya kamata ku shiga cikin wannan al'amarin. Idan za ta yi abinta, ta yi shi a ɓoye, amma wannan cin mutuncin addini ne, zubarwa ƙasar Hausa da arewacin Najeriya kima ne, saboda duk wanda yake ba addinin mu ɗaya da shi ba, gani za su yi abin da take yi daidai ne.
Sai da Sadiya kenan. To ke ba dole G Press Alamin ya tambaya ba, kin ce ya miki waya wai auren ki ya mutu ko bai mutu ba. Duk wanda ya ga yanda kika yi Cizo Germany, kin yi hugging ɗinsa, ai dole ai tunanin baki da aure. Ko ni nan na zauna da tsohon mijin naki Best Choice, mun dan zauna, ya zo area mu an buɗe wani wajen sai da motoci na yayansa. Nake tambayar sa, in nuna mun kamar auren ku bai mutu ba. To amma ni abin da ya daure mun kai, ganin da na yanda kika yi Cizo Germany, ai dole ne, dole G Press Alamin ya tambaya. Ni ne the last bus stop in the morning nake magana. Saboda haka in dai ku da aure, ta yaya ki zo ki hugging ɗin ji wannan Cizo Germany? Eh, Cizo Germany, muna taya ka murna gaskiya. G Press Alamin kuma ka daina ƙarya. Yawwa, baka ba da abu baka ce ka bayar. Ni ne in the morning nake magana. Kin san mun gani ba ma shiru. Eh, magana ce ta ya.
Daga ƙarshe da auren Sadiya Haruna ya mutu da Best Choice, kamar yadda kuke gani nan shafinta ne na shiga na gani, kuma babu bidiyon ta ko ɗaya da ita da mijinta. Sannan wannan kuma bidiyo ne wanda suka yi da ita da Cizo One Germany suna runguman juna.
Dukan ku hukuncin ku kisa ne, hukuncin ku kisa ne kawai. Muna kira ga hukumomi da duk inda suka ga Sadiya Haruna ko Cizo One Germany kawai su kashe su, saboda wannan mutanen ba su da wani sauran amfani cikin al'umma. Duk inda aka gansu kawai a kashe su, saboda mene? Sun aikata wani abu wanda hukuncin su kisa ne. Dukansu suna da aure, amma kuma sun kasance fasikai, fasikai ɗan iska marasa tsoron Allah, waɗanda suke fasikanci akan titi da aurenki, kai ma da aurenka Cizo. A matsayinka namiji, duk jahilcinka da daƙiƙancin da kake fama da shi da rashin ilimi, har ya kai ga ba za ku yi abinku a bayan kyamara ba, sai ka zo idon duniya matar aure ta rungume ka akan titi, ku ranka ya ku yi hotel, wai da sunan wayewa. Allah abokin wasan ku ne? Wallahi dukkan hukuncin ku kisa ne, kuma in yau kuka mutu wallahi sai kun shiga wutan jahannama in dai ba ku tuba ba, sai wani rahaman ga Allah. Wannan ba hujja ba ne. Dan kawai ku kenan ku an zira muku ido, komai kuka gani sai ku kuka ga dama sai ku yi. An gaya muku hauka ake yi, shikenan kawai ku kun lalace, ba ku da mafaɗi, ba ku san Allah ba, ba ku jin tsoron mutuwa, ba ku jin tsoron ranar sakamako. A haka za ku mutu, a haka ƴaƴanku za su yi alfahari da ku. Ke Sadiya Haruna kina da ƴa, a haka ƴaƴanki za su yi alfahari da ke. Shi wannan dama shi dan me zan ce miki, dan duniya ne zan ce, ko ya kwashe kayan shi gaban ma'aiki, shi yana can yawon duniya. Shi wannan shi ba ma a maganan shi. Ke amma kina da ƴa, kin san kuma ƴan nan aure za ta yi, kuma kin san mutuncinki mutuncinta ne, amma kika zo kina irin wannan, kina biye mu wannan zandiƙin jahilin, kuna fasikanci. Abin da kuke fasikanci ne, fasikanci ne. Kin rungume shi, mijinki ne, kun tafi hotel, matan aure, kai mijin ke baki san Allah ba ne? Haka Allah ya ce? To wallahi ku gaggauta tuba, kuma wallahi ku gaggauta ku je a kama ku a kashe ku tun kuna da sauran lokaci. In kuka bari kuka mutu, wallahi ku da Allah ne. Ku je kawai hukuma ta kama ku ta kashe ku, shikenan an warware hukuncin ku kenan, sai a can Allah zai iya yafe muku. Amma muddan ba a kashe ku ba, wallahi wallahi ku to wutan jahannama za ku je, sai dai in kun tuba ga Allah. Sadiya Haruna da Best Choice auren su ya mutu. Sadiya Haruna kuma ta dawo bariki gadan-gadan, yanzu tana kasuwa, yayin da ta koma tana bin da ta saba bi da sauransu. Kuma asalin mutuwan aurenta ya samo asali ne sakamakon wa'innan abubuwan da take yi na kule-kulen maza. Ita ne bidiyo call da wancan waya da wancan waye da wancan. In yayi magana ta ce ai abokanan masu siyan magani ko abokanan kasuwanci ko wasu abu ire-iren haka. Shi kuma to sai ya ga shi akan me zai zauna da mace irin haka, ba biyayya, ba respect, kawai sai abin da ta ga dama take yi. A haka a haka ya ta haƙuri ta har a ƙarshe. Shine ranan ƙarshe da zai sake ta, shine ranar da take bidiyo call da Cizo Germany na bikin shi tsakan dare.
Sai ce wannan waye? Take cewa ai wani daɗin ta ko me, wai daɗin ta ne suke video call kaza kaza. Shine sai ya fisge wayar nata, sai ya buga da ƙasa. Da ya buga da ƙasa, ita kuma tana tashi sai ta sissirfa mishi zagi na 'yan tasha, kun san ta ne. Da ta yi haka shine fa abu da ya tsami aka yi ta kaya kaya waye, shine shi kuma ya ce gaskiya ya haƙura da wannan auren, sai ya sake ta. Ita kuma dan ta bashi haushi shine sai ta zo garin Zaria. Shine dalilin wannan runguman da kuka ga ta cizo a bainar nasu, kuma ta bi Cizo hotel suka yi ta dai a rayuwarsu dai irin haka dai, a yi bidiyo a waye dai, ta je bikin shi dai da sauransu, suna tare da Cizo. Tana yi ne din ta ba shi wancan tsohon mijin nata haushi. To abin da ke baki gane ba Sadiya, ba za ki ba tsohon mijinki haushi ba, saboda shi a yanzu ya rabu da alaƙaƙai ne. Ke da kika zo kina wannan abin, ki kashe ma kanki kariya, kuma ba wani wai wani mutumin kirki da zai aure ki ya rayu da ke a yanda kike ɗin nan. Sai dai aure ki kawai abin da in ya biya buƙatar shi kawai sake ki. Auren ki yanzu haka a lissafe auren ki ya kai wurin 17 ne ko 16 ne in ban manta ba. Shekaran ki 46 yau, amma ba ki da kamun kai. Tsofai tsofai sai shafe shafe har yau baki ga yanki na yanzu budurwa ko yanzu aka mata aure za ta zauna, amma me kin ƙi ki kama kanki. To ki ci gaba da yawon bariki, wata rana karuwanci dai in shi in abin gari ne, to wata rana ko an ce ko kasa ki aka yi wallahi ba wanda zai ɗauke ki, ko naira 10 ba wanda zai ba ɗauke ki. In za ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah ya gyara, in ko ba ki tsoron Allah ba, ki ci gaba. Allah ya baki sa'a, duniya ce ta huba garuwa jima.
Sayyada Sadiya Haruna, wannan bidiyon naki ne. Tambaya ta a nan shine, wai dan Allah asalin iyayenki da suka haife ki anya suna raye kuwa? Jama'a, dan girman Allah ku mana sharing ɗin bidiyon nan ya je kunnan Sayyada Sadiya Haruna kuma ta gani da idanunta. Ban taɓa sa baki abin da ya shafe ta ba, saboda ni kwata-kwata irin masu halayya irin nata ma ban cika shiga lamarinsu ba. Amma wannan saƙon dan girman Allah jama'a ku taimaka min ya isa kunnanta. Tambaya na na farko, shin Sayyada Sadiya Haruna asalin iyayenki mahaifanki da suka haife ki anya suna raye kuwa? Sannan idan suna raye, anya ku suna kallon irin badakalar da kike shukawa a wannan rayuwar taki kuwa? To idan har suna ganin irin abubuwan da kike tafkawa kuma suka zira miki ido ba sa miki magana, wallahi sun cuce ki. Wallahi tallahi sun cuce ki. Idan kuma suna ganin abin da kike kin fi ƙarfinsu ne, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu da su sanar da ke gaskiya ko su hana ki abin da kike na rashin daidai, baki hannu ba, to kin cuci iyayenki. Domin duk wani ɗan tarbiyya, duk wani ɗa mai tarbiyya zai bi umarnin iyayensa, ya kuma bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin bin umarnin Allah shine bin umarnin manzon Allah, bin umarnin manzon Allah shine bin umarnin Allah. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewar duk wanda ya bi umarnin iyayensa ya bi umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma damar iyayenki suna raye kuma suna gaya miki ba kya ji akan wannan abin da kike yi, kina wasa da aure, baki san darajar aure ba. Abin da yasa na sa baki a cikin lamarinki Sayyada Sadiya Haruna, ki haƙuri, ba dan in ci mutuncinki ba ko zagi ba. Ni ba na ɗaya daga cikin mutanen da ke zagin ki ko dan su zuban miki da mutunci, ba dan haka ne bidiyo na ba. Na miki bidiyo ne domin ki gane cewar idan kuɗi kike takama da shi, idan ɗaukaka ko wani giyar ji da kai kike ji da ita, ki duba wa'annan bayan Allah ki gani. Ki duba, sun ishe ki izina. Domin wasu sun rayu cikin jin daɗi, rayuwa ta ƙuruciya da sauransu, kin dai gansu ga su nan, amma duba ki ga yadda rayuwa ta koma da su. Saboda duk wani arziki da zaki ga kin samu ko zaka ga ka samu, wallahi ba mai ɗorewa ba ne. Idan Allah ya maki tsawon rayuwa, wallahi in kika sake sai kin zo kina kasa goro a bakin hanya. Ta sha faruwa kuma ba ƙaramin al'amari ba ne a wajen Ubangiji. Saboda yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya shi ke tabbatarwa mutum idan rayuwarsa ta taho zai yi kyakkyawan ƙarshe. Amma irin wannan fito na fito ɗin da kike da Allah subhanahu wata'ala, dan ba da mutane kike yi ba. Mutumin da ya ɓoye saɓansa ba dan tsoron mutane ba, to ya ji tsoron Allah.
Mutumin kuma da ya bayyanar da saɓon Allahnsa, ko a ji ko ba yadda za a yi da shi, to ya yi fito na fito ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka muna kira gare ki da ki ji tsoron Allah.